Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Ya zai ruɗe ka dan kana shugaban Izala na jiha? Sheikh Bala Lau, ya zai ruɗe ka dan kana shugaban Izala na ƙasa? Kawun Annabi ake cewa, kar ganinsa kawun Annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Haukan banza, haukan gobe. Ahlus sunna, in za mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka. Sayyidina Umar da yake wa Sa'ad wa'azi, yake mashi nasiha, ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne. Kar ka ɗauka dan ka ce kai ɗan Izala an gama. Kana taka fulo na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the Holy Quran, contrary to the Sunnah of the Holy Prophet, wuta Allah zai wurga ka, babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake, suna ne, ba suna ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina? Zaka ce jahili ne shi yasa Allah ya batar da shi, ba jahili ba ne. Ala ilmin, malami ne, amma an sauka shulda, an sauka layi, an bar titi, an shiga daji. Wa adallahu Allah ala ilmin, Allah sai ya halakar da shi, ya batar da shi, kuma alhali mai ilimi ne, ba jahili ba ne. Idan son zuciya shiga cikin zuciyar malami, ya kama malami, son zuciya ya ratsa shi, wallahi abin da zai yi jahili ma ba zai yi ba. Jahili ma me? Ba zai yi ba. Shi ne wa adallahu Allahu ala ilmin. Wa katama ala sam'ihi wa basarihi Wa qalbihi, sai Allah ya rufe jinsa.
wa qalbi.
Duk yadda zaka yi masa wa'azi bai jin gaskiya. Duk yadda zaka gaya masa gaskiya, wallahi bai ji, saboda kunnan ya riga ya toshe. In san zuciya ya ratsa ka, ba yadda za ya faɗa maka gaskiya, gaskiya ta shiga kunnan. Shawa sannan idanunsa Allah ya kawo rufi ya saka, bai iya gane titi, bai iya ganin hanya, bai iya ganin ina ya kamata a bi, bai iyawa. Shi da mahadarin san zuciya shine yana toshe zuciya ne, alheri ya gagara shiga cikin zuciyar ɗan adam. Kaji ɗan adam duk abin da zai fito daga zuciyarsa sharri, duk abin da zai fito daga zuciyarsa guba, saboda an riga an toshe zuciya, alheri bai shiga. Shi yasa a cikin Suratu Muhammad Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa.
إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
To me yasa bai su kuma mai jawo?
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Da suka bi son zuciyarsu, shi kuma Allah sai toshe zukatansu. Allah ka ji tausayin mu.
Ya rabbal alamin.
Allah ya ce to irin wannan mutum da kunnan an toshe, zuciyar an toshe, idon an rufe, faman yahdihi min ba'dillah, banda Allah waye sai shirye da wannan? Waye sai shirye da shi banda Allah? Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal.
Allah ka raba mu da riƙe son zuciya a matsayin abun bauta. Zaka ce jahili ne shi yasa Allah ya batar da shi, ba jahili ba ne. Ala ilmin, malami ne, amma an sauka shulda, an sauka layi, an bar titi, an shiga daji. Wa adallahu Allah ala ilmin, Allah sai ya halakar da shi, ya batar da shi, kuma alhali mai ilimi ne, ba jahili ba ne.
Idan son zuciya shiga cikin zuciyar malami, ya kama malami, son zuciya ya ratsa shi, wallahi abin da zai yi jahili ma ba zai yi ba. Jahili ma me ba zai yi ba. Shi ne wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa basarihi Wa qalbihi.
wa qalbi.
Sai Allah ya rufe jinsa. Duk yadda zaka yi masa wa'azi bai jin gaskiya. Duk yadda zaka gaya masa gaskiya, wallahi bai ji, saboda kunnan ya riga ya tauci. In san zuciya ya ratsa ka, ba yadda za ya faɗa maka gaskiya, gaskiya ta shiga kunnan. Shawa. Sannan idanunsa Allah ya kawo rufi ya saka, bai iya gane titi, bai iya ganin hanya, bai iya ganin ina ya kamata a bi, bai iyawa. Shi da hatsarin san zuciya shine yana toshe zuciya ne, alheri ya gagara shiga cikin zuciyar ɗan adam. Kaji ɗan adam duk abin da zai fito daga zuciyarsa sharri, duk abin da zai fito daga zuciyarsa guba, saboda an riga an toshe zuciya, alheri bai shiga. Shi yasa a cikin suratu Muhammad Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa.
إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
To me yasa bai su kuma bai jawo?
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Da suka bi son zuciyarsu, shi kuma Allah sai toshe zukatansu. Allah ka ji tausayin mu.
Ya rabbal alamin.
Allah ya ce to irin wannan mutum da kunnan an toshe, zuciyar an toshe, idon an rufe, faman yahdihi min ba'dillah. Banda Allah waye sai shirye da wannan? Waye sai shirye da shi banda Allah? Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal.
Allah ka raba mu da riƙe son zuciya a matsayin abun bauta.